Nesa ta zo kusa, mai girma ɗan mai girma, mai daraja ɗan mai daraja, wanda saboda tsabar aikin ɗan sanda da gaskiya yana daga gida yake tura an kwata yi patrol ta kamo mai laifi ta kai shi bayan kanta. In ya fito a rubuta statement, in kotu za a tura shi a tura shi kotu, in ajiye shi za a yi a sel a ajiye shi a sel. Gashi nan a zaune. Eh Sani, CP na jihar Kano, hannun dama ka raba ka ba kowa.
Gaskiya ne.
Kuma abin da nake so ku gane, to Allah to annabi. Alasan kwalle, kewa san Kano, mu haɗa gaba ɗaya, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Maganar shaye-shayen nan, mu ka ƙarshen ta, mu nuna duniya cewa babba ya zo, ya kamata wannan abin ya gushe ya kau. Lokacin da ina shaye-shaye shekara 92 baya, ni ba irin wannan shaye-shayen ne na zamani ba. Fura nake sha da shayi. Kullum abin da nake kenan. Da kuma aka rinjaye ni da sai na sha hayaki, iyafan nake tafiya a tashi jirgin ɗan kabo kafa baki na zuƙe hayaƙin sallasarsa in koma gefe. Saboda haka mai sana'a, do Allah do annabi. Duk da dai yanzu ni a mafti nake ji na, a civilian nake ji na, ban ji na a uniform ba. Mai girma CP, kamar yadda ake ce masa kalamu wahid, da gaske ne. Duk 'yan sandan Najeriya shi kaɗai ne fa idan ya yi gyatsa za ku ji ta ce tiya gas saboda tsabar aiki.
Baba, kana ji na?
Na'am. Ras.
Kana ji na?
Kyar nake jin ka.
Abin da nake so in nuna maka baba, idan ɓera yana da sata daddawa tana da wari, ko ba gaskiya ba?
Na'am. Haka ne. Da gaske ne.
Kullum muna maganar akan a kawo ƙarshen shaye-shayen nan. Kuma shaye-shayen nan baba mu ne Ummul aba'isin ɗinsa, mu ne muke, amma laifinku ne.
Allah sarki.
Domin ba kwa lura da in mun tafi makaranta, shin mun je makarantar? Shin kuma in mun dawo kuna tabbatar da cewa makarantar muka je me aka koya mana?
Ko
Sannan fa so tari baba wata ran za ka shiga gida, kai ya kamata ka shigar da mu cikin gida, a kulle gida, ka tabbatar da mun shiga gida, 'ya'yanka sun shiga gida, amma kai kake riga mu shiga. Sai ya kamata ka kulle gidanka a matsayinka na uba, in ka kulle mu kuma ka buɗe, sannan duk inda muka je ka kula ina muka je. Sannan fa baba duk abokanai na fa babu wani mutumin kirki baka taɓa mun faɗa ba. In shigo da ɗan shaye-shaye, in shigo da bugagge, in shigo da ɗan magana, baka taɓa mun faɗa ba. In dai zan ka ɗan wani abun baka sai ka ce to madalla, wannan madalla fa ba madalla ba ce, madalla wasu.
Na sha sa ma albarka, na sha sa ma albarka.
Yawa.
A baba Ari, abokina ne kai.
Wannan gaskiya ne.
Kulli yaumin ni abin da nake faɗa abu ɗaya ne mutane ba sa ganewa.
Eh. Allahu akbar.
Za ka ga an yi rigima ko an yi ta'addanci, sai wanda suka yi su gudu, kai kuma saboda shegen kallo sai ka zo ka tsaya.
Eh. Wallahi.
To wallahi ina gaya maka, kalamu waye yaransa suna zuwa mutanensa dafe ka za su.
Kuma ba san zomo a kwali haka nake zama.
Allahu akbar. To ka ga wannan tsayawa kallon nan, to idan aka yi awon gaba da kai, to a wajenka ake so a fara jin labari.
Eh. To, kana ji na? Za mu haɗu da mu da iyaye. Ilimi ya ratsa shi, ya yi criminology, ya yi psychology, ya yi sociology, ya yi human learning, ya yi measurement and evaluation, ya yi curriculum development, ya yi statistics. To, me rage? Duk kwamishinonin da ake fa a Najeriya na 'yan sanda, wannan kwamishinan namu sabo da aka kawo kalamu wahid, shi kaɗai ne in ya shige za ku ji yana ƙanshin dictionary. Ƙanshin dictionary yake saboda tsabar ilimi. Saboda haka mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe in mun ji ƙyar mu ɗora a social media. Duk abubuwan nan da suke yi ba wani abu ba ne, suna kare lafiyarmu ne, dukiyarmu ne da zuri'anmu. Mu kwanta lafiya, su kuwa suna yin haka kamar
Wallahi ni tsorata ni kuka yi.
Allahu akbar.
Da ina ta tunanin in kama hanyar nan, ni ma in na ɗan ji abu ya dame ni, ɗan ji ni a ɗan duniyar sama.
Eh.
To amma yanzu tun da na ji an ce Kalamu Wahid yana Kano, wallahi tsoro nake, ba ma na so in bi ta hanyar da ake yi daga a
Eh. Zama duk mai naƙuda ta samu katifa, in zaman ki ai shi zance ɗaya yake. Shi kawai kin ga ɗan sanda ne abokin kowa inda gaskiya, in babu gaskiya abokin tsere. Ina gajiya, ‘yar uwa.
Kayan shaye-shaye ba za a saya ba ne?
Kayan shaye-shaye. Ai ba na haka an ce da tsohuwa ce zina ta ce ba ma haka ‘ya'yan nan.
Har Allah gafara nan ya kace ba ka sha dainawa kai haba da Allah.
Ni to ai komai ana ritaya, ni na yi ritaya.
Wai tsaya tsaya da
Baba, ba shi ne mai shan ba, mu ne, mu ma yanzu kalamu wayar ya zo ya gaya mana gaskiya, za mu cuci rayuwar mu, mun daina. Yawa, ke ma in za ki daina ki daina, in kuma ba za ki daina ba wallahi ba ruwansa da girman ki, wallahi ya ki fifike da
Ɗaure ki
Ai Kalamu Wahid, yanzu zancen da kike yi ya karaɗe ko'ina a cikin garin nan. Don haka tun wuri saka mayafi ki lulluɓe, canja gari, canja gari, canja gari. Ke kuma yanzu me ya kawo ki, Adama?
To ke kamata shi injin ban ruwa ki magana mana.
Ta ji tsoron Kalamu Wahid wallahi, da a gida ne in ta fara mun bala'i sai na zama kamar biri ya sha flasco.
Ai baka san wani abu ba, shi takun mala'ika daban da na aljan. CP ɗin ka zama dodon dogari, dodon kidnapper, dodon ɓarayi, dodon ƴan shaye-shaye, kowane irin shaye-shaye ne in ya saba wa addinin musulunci, wallahi tallahi ram mai girma CP zai da kai yaransa suna nan ya fasa koma. Jama'a mu je.
Zuwa na in gaya ma, amma ba munafunci na zo yi ba. Ina Gidago? Gidago ya ce zai zo isame ka kai shi gurin Kalamu Wahidi, ya tuba ya daina, duk ma inda yake zuwa yake siyo kayan shaye-shaye da inda suke yi lungu da saƙo, ya ce zai tona asiri ya fito da su.
A nemo mana shi, dama shi saboda tsabar shaye-shaye fa tusa in yi sai dai ka ji ta ce kodin kaga ai ya kamata ya a to.
Kaga kar ka kaga kar ka mun shari. Ina zama zama na.
Allah sarki.
Malam, ni fa saboda shaye-shaye. Sai da ya zanto in dai na samu na ɗan kaɗa ɗan riga ta haka a teku, mutanen jihar gaba ɗaya buguwa suke.
Kuma
Amma ina jin labarin bawan Allah nan ya gudu. Ni tunani nake ma ina zan koma. Idan na yi wajen huntuwa wuce ta gwarza yaransa na nan.
Na
Idan na nan wajen ɗan ɓata na ce zan yi wajen can haka ɓaɓura a yaran da ni. Idan an tambaye ka ka gani, ka ce ba wiwi nake sayarwa ba, ganye nake sayarwa.
Ka ka yi ritaya.
Kaga, gidagon gaya ma zance na gaskiya.
Ni fa ganyen sanin nake sayarwa.
Kaga, tsaya gaya ma zance na gaskiya.
Ka daina kullum.
Ka je kawai ka durƙusa ka ce na tuba, na daina.
Yana karɓar afuwa an daina.
Yana karɓa, ai shi yasa aka sa maka kalamu waje.
Ai akwai afuwa.
Afuwa aka. Ka ji ko?
Ka san shi kaɗai ne a kwamishinonin 'yan sanda a tarihin Najeriya, shi kaɗai ne in ya shige za ka ji yana ƙanshin alwala saboda gaskiyarsa.
Matsalar ka ai, matsalar ka sai ka je ka ci ɗan wake kana magana gaba ɗaya kana ko mutane yaji, ban cika san irin wannan magana.
Ai baka sani ba, baki na fa bature ya gani ya shaya.
Wai, san bato.